يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu dora kan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin suratul Ghashiya. Karatunmu na baya mun kwana ƙarshen aya ta 16. Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da ni'imomi na gidan aljanna ga waɗanda suka yi imani suka aikata ayyukan ƙwarai. Da farko Allah ya yi bayani game da yanayi na tashin alkiyama da kuma yadda mutane za su samu kansu a filin alkiyama ranar alkiyama. Akwai wujuhun yawma idin khashiya amilatun nasiba tasla naran hamiya tusqa min ainin aniya. An tashi a hagunce ke, tashi bai yi kyau ba, tashi ya yi muni, sakamako ba a dace ba. Sai Allah ya ambaci ɓangare na biyu, ɓangaren waɗanda ku kashe wannan ɓangaren waɗanda suka yi imani suka yi kuma kyawawan aiki. Allah ya ce wujuhun yawma idin na'ima lisa'iha radiya fi jannatin 'aliya la tasma'u fiha laghiya, da dukkan sauran sifofi da Allah ya ambata na abin da za su ribata. Duk dabarar mutum ba zai wuce ɗayan biyu waɗannan matsayi ba ranar alkiyama, ko dai wadda ya dace ko wadda ya yi asara. Hatta waɗanda suke samun kansu a tsaka-tsakiya, ashabul a'raf, su ma ƙarshe Ubangiji yakan haɗa su da 'yan aljanna ne. Saboda gida biyu Allah ya yi a lahira, akwai wuta, akwai aljanna. Dukkan waɗannan bayanai da Allah ya yi wa'ayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantas da shi wa al'ummarsa, mutanensa wanda suka yi imani da waɗanda ba su yi imani ba. To amma dai hakan bai sa kafirai sun gaskata ba, suka ƙaryata, suka juya baya, suka ce dukkan waɗannan ababa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ambata musu tatsuniyoyi ne kawai. To ɓangare na uku, Allah sai ya ja hankalinsu da waɗansu ayoyi da suke bayyanar da ƙudurar Allah akan kowa akan kowa. Halittu da Allah ya halitta, irin sama, irin ƙasa, irin duwatsu da dai abin da ke kewaye da bayi. To sai Allah ya ce,
بسم الله الرحمن الرحيم. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت.
Allah sai ya ce, afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat? Allah ya ce to ba za su yi dubi ba zuwa ga raƙuma yadda aka halicce su. Yana daga cikin abu na farko Da Balarabe ke buɗen ido da shi a rayuwarsa shine ya gana kuma. To Allah sai ya fara jan hankalinsa a kan raƙumi. Wato shi Allah yana daga cikin kaɗaitakarsa da buwayarsa, yadda ya gagari kowa ya gagari komai, duk abin da zai nusar da kai shi akan al'amarinsa, za ka samu yana jan hankalinka ne zuwa ga kaɗaitakarsa shi kaɗansa. Shi yasa babu da zai yi karatun addini a bisa haske na Alkur'ani da sunna, a bisa fahimtar magabata na ƙwarai, kuma ya dawo yana shirka da Allah, ba zai yi. Yanzu idan ɗan siyasa ne yake so ya gamsar da kai, ya ja hankalinka zuwa gare shi, to sai ya yi ta lissafo muku irin abubuwan da ya muku: wataƙila ya yi titi, wataƙila ya yi wutar lantarki, wataƙila ya sa muku sola, wataƙila ya muku kaza, ya muku kaza. Kaga duk abin da zai ambata muku ya muku nan, wataƙila a wata jiha wani ma an yayi. To shi Allah in zai nuna ya maka, sai ya zo da abun da duk duniya ba wanda ya taɓa yi kuma ba wanda ya sai. Sai ya nuna maka abun da ya yi ko ya yi maka wanda ba a taɓa yin wani ya yi ba, kuma ba wanda ya isa ya yi, shi kaɗai ya kaɗaita da wannan abu. Shi yasa duk wanda ya san Allah cikin sunayensa da sifofinsa ba zai haɗa Allah da wani Allah ba, domin Allah shi kaɗai ne a cikin sifofin nan kuma shi kaɗai ne a cikin sunayen. Allah sai ya ce, afala yanzuruna ilal ibli kaifa khuliqat? Allah ce to ba za su dubi ba zuwa ga raƙuma, raƙumi, yadda aka halicci raƙumi. Allah ce ka zauna kai nazari ka kalli raƙumi, ai su kam a cikin raƙuma suke rayuwa. Allah ce to ku zauna ku kalli raƙumi, ba wani aiki za a ba su wanda za a ce sai sun je sun yi assignment a wani ba. Wata raƙuman ma suna cikin gidansa ko yana da su, kaga ba wahalar ya dubi waɗannan ayoyi da suke tattare da raƙuma. Jama'a mun fahimta? Yana daga cikin abinda Allah ya yi wa bayi na waɗannan dabbobin ni'ima, musamman raƙumi, shi ne abinda za a hau a yi tafiyar ɗebe shakku a kansa. Za a ɗora mishi kaya, kayan da peacock za ta ɗauka, raƙumi zai ɗauka yunƙurin tashi. Shi ne wadda zai iya shafe kwana 10 a cikin sahara bai ci ba kuma bai sha ba. Fatarsa za a je ne a yi tanti kaima da shi, irin wadda in waje ya yi waje a shimfiɗa a kafa a shiga a kwana, in an gama buƙata a nade a tafi da shi. A yi salka da fatar, a yi takalma da fatar, a yi jaka da fatar, sannan gashin a yi kayan sanyi da gashi, a yanka a ci naman, a kuma tatsi madara a sha, a kuma yi magani da shi. Yanzu wadda ya maka wannan, akwai wadda ya isa yi wani daga cikin wannan? Ina jin a suratu Yasin Allah yake cewa awalam yarau anna khalaqana lahum.
أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون.
Allah ya ce awalam yarau anna khalaqana lahum mimma amilat aydina an'aman fa hum laha malikun. Allah ce ba za su yi nazari su lura ba? Allah ce su duba mana, anna khalaqana lahum mimma amilat aydina, mun halitta musu daga abinda hannayenmu suka aikata, an'aman, dabbobin ni'ima, ga raƙuma, ga shanu, ga tumaki, ga awaki, fahum Laha malikun. Allah ce su kuma mutane su suke mallakan waɗannan dabbobi. Wa dallalna halahum, Allah ce kuma muka hore musu waɗannan dabbobin. Idan ba dun horewar Allah ba, kai ka ga bujumi yayi kama da wanda zaka danne ka yanka? Horewa ce ta Allah. Allah kaɗai ya san iya ƙwaryar garin nan shanu nawa ake yankawa kullum, dubu nawa ake yankawa a Kano. Haka da a kaɗa su da safe, in ba don horewar Allah ba, mutum uku sun isa su kora shanu 100. Allah ce to ni na hore su. Wani ya je ya kaɗa zaki a gaban sa ba saboda ba hore ba shi ba. Wani ya je ya nemi damisa ko cita ya ce bari ya kama ya je ya yanka mana, sai dai a rabe shi. Allah ce wa dallalna halahum. Amma wannan ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Wallahi ni'ima ce. Fa minha rakubuhum. Allah ce daga cikin waɗannan dabbobin kuke hawan waɗansu daga cikinsu irin raƙuma. Wa minha ya'kulun. Allah ce kuma ku yanka wasu ku ci. Walakum fiha manafi'u. Allah ce kuma akwai amfanoni masu yawa bayan ku hau, ku ɗora kaya, ku yanka ku ci. Walakum fiha manafi'u. Allah ce akwai amfanoni da yawa. Wa masharibu. Allah ce akwai madara da za ku sha. Afala yashkurun? Allah ce ba za ku mun godiya ba? Wannan manafi'u a suratul An'am Allah ce wal an'ama khalaqaha.
والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها يأكلون.
Na'am. Wa lakum jamalun hina turihun.
ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون.
Wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighi.
وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرءوف رحيم.
Allah ya ce wal an'ama khalaqaha. Allah ya ce wa'annan dabbobin ni'ima, Allah ya ce ni Allah ne na halicce su. Lakum fiha dif'un. Allah ya ce kuna da kare sanyi da dumama jikinku da su. Wa lakum fiha dif'un, kuna ɗiban gashin su ku yi rigunan sanyi da shi don ba ma kanku kariya daga sanyi mai tsanani. Wa tahmilu athqalakum wa lakum fiha dif'un wa manafi'u, kuma akwai wasu amfanoni. Allah ce wa tahmilu athqalakum, sannan waɗannan raƙuma suna ɗauka muku kayanku ila baladin lam takunu balighi, zuwa ga garin da ba za ku iya ɗaukan kayan ku kai ba ko ku kai kanku, illa bi shiqqil anfus, face kun shiga halin kakani kai. Allah ce inna rabbakum la ra'ufur rahim. Ka je ka ga yadda ake mara kuni lodi. Idan aka yi lodin, aka gama lodin, idan ba don kudura ta Allah ba sai tashi. Idan ya miƙe wuyansa ya yunkura sai ya ɗaka. Wa tahmilu athqalakum, Allah ce suna ɗauka muku kayan ku ila baladin, zuwa wani gari, lam takunu balighi, wa da ku ba ku isa wannan garin ba da kayan ku, illa bi shiqqil anfus, face kun shiga halin kakani kai. Allah sai ce inna rabbakum la ra'ufur rahim, ubangijin ku mai jin kai ne mai rahama. Saboda kai hore muku su. Yana cikin manafi. A nan kuma suratul An'am yake ta wallahu ta'ala lakum min buyutikum sakanan.
والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين.
Allah ya ce wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakanan. Allah shine ya sanya muku gidajen ya zama wajen samun natsuwa.
Je ka yi aiki, ka wuni a gona, ka wuni a ofis, ka wuni a kasuwa, to sai ka zo ka samu hutu a cikin gida. Wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyutan. Allah sai ya sanya muku gidajen tafi da gidanka. Allah ya ce daga fatun waɗannan dabbobin ni'ima. Fatar saniya ne za a je ne, fatar raƙumi ne za a je ne a gyara, a ɗinke, sai a yi tanti da shi. Tastakifuna yawma za'anikum wa yawma iqamatikum. Allah ce kuna ɗauka cikin sauƙi lokacin da za ku yi tafiya. In tafiya ta yi tafiya, sai a je a buɗe, sai a shiga a yi shimfiɗi a kwanta. Wa yawma iqamatikum, haka lokacin da za a yi zango, nan ma sai a tsaya a kuma a buɗe a shiga a zauna. In za a tafi a buɗe. Yawma za'anikum wa yawma iqamatikum, lokacin tafiyarku da lokacin zango. Allah ce duka mun ba ku wannan ni'imar daga waɗannan fatu. To wannan ma misali ne Qur'ani ya bayar. Fatun yanzu Allah kaɗai ya san abin da ake sarrafa su da shi. Wa min aswafiha wa awbariha wa ash'ariha. Allah ce gashin tumaki, gashin raƙuma, gashin awaki, akatan. Allah ce kukan yanke a yi kayan adon gida da shi da fatun duka na bukatun gidanku, wa mata'an ilahin, da abubuwan da za ku ji daɗi zuwa wani lokaci. Allah ce duk na sanya mu. To wannan yana cikin manafi wa masharibu labanan khalisan sa'igan lisharibi. Allah ce kuma in fitar muku da tacacciyar madara wanda ba surki ba garwayi wani dotti a ciki. To duk abin da muke faɗan nan wasa ne, Balarabe ya san sama da haka game da raƙumi. To Allah sai ya ce mishi ka tsaya ka kalli raƙumi. Wanda ya iya ƙera raƙumi kuma ka ce tayar da mutum in ya mutu ya bashi ba. Ai tayar da kai kan in ka mutu ko a mafarki kana ganin photostat. Mafarki kawai mutum zai yi, a mafarkin ya ci gudu, ya yi escape da kyar, ya farka kuma a yanayinsa ka gan shi ya jirkita. So wannan bacci ma da ake tashi kai baccin wani abu ya faru ya ɗaga maka hankali, balle baccin gaske ka ce babu abin da zai faru. Wannan bacci da ake a tashi ma kakan yi mafarkin da ke ɗaga maka hankali, balle a ce kwanciyar ta gaba ɗaya ce. Akwai abin da zai faru. Allah ya ce to wanda ya yi irin wannan, Allah ya ce kuma ka yi kokonton zai samar da wuta da abubuwan da aka ambata game da wuta, kuma ka yi kokonton zai samar da aljanna da abubuwan da aka ambata a cikin aljanna. Kaga ai duk wanda yake da lissafi ba zai musanta Allah ba, tunda ba a taɓa samun wani kamfani da ya ce shi yake yin raƙuma ba. Bare ka ce an samu saɓani. Sannan kuma baka isa ka ce raƙumi neto ne kawai ya yi shi ba. Ba wannan magana. Ba wannan magana. To Allah ya ce ku yi dubi zuwa ga raƙumi. Allah sai ya ce wa ila sama'i kaifa rufi'at. Allah ya ce kuma ba za su yi dubi zuwa ga sama yadda aka ɗaga ta ba. Yana daga cikin manyan ayoyi da Allah ya bayyana wa bai shine tsayuwar sama da ikon Allah da ya bayyana a halittar sama. La ilaha illallah. Yana daga cikin abin da sama ya bayyana tattare da ita na kaɗaitakar Allah, cancantar Allah da bauta shi kaɗai ba abokin tarayya, tsayuwar ta ba abin da ya yi ta. La ilaha illallah. Allah alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawna.
الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر يفصل الآيات لعل يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون.
Allah ya ce Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha. Shinqiti ya ce bighairi amadin kama tarawna. Yadda ka ganta babu ban haka Allah ya tsere ta. Yumsiku samawati an taqa ala al-ard.
إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا.
Inna Allah yumsiku samawati wal ardi an tazula wal arda an tazula. Allah ya ce ni ne riƙe sammai da kasai kar su zirɓe, kar kasa ta goce, kar sama ta rikito. Sai ce wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di, ai ma amsakahuma min ahadin min ba'di. Allah ce yanzu sama in za ta rikito, Allah ce me kuka tanada da zai tsare muku ita? Har yanzu a harkar technology ba a tanadi abun ko ta kwana na sama in za ta rikito ba. Wala in zalata, Allah ce sama da ƙasa in za su zirɗe, in amsaka huma min ahadin min ba'dihi, Allah ta ba wanda ya isa ya riƙe muku su bayan Allah. Amma saboda Allah Allah ne, ka fi tsoron rufin gidanka akan sama. Ita sama ba ta da kuma, amma ka fi amintuwa da ita akan rufin gidanka da ko ta ina aka sa filas. Al-muhaymin ke. Rafa samawati bi ghairi amadin tarawna. Allah shi ya tsaida sama ba tare da wani kwafa ya riƙe ta ba. Yadda ka ganta nan aka yi tsaye da ita, aka yi tsaye da ita, kuma haka ta tsaya tsawon miliyoyin shekarun nan haka take. Yana daga cikin ayoyi da ya bayyana game da al'amarin sama shine wato jimawanta da ingancinta. Alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa.
الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
Allah madaukakin sarki ya ce alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa. Allah shine ya halicci sammai bakwai, wannan saman ma ita ma sama ta biyu ba a tokare ta da sama ta ɗaya ba. Allah ce ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Allah ce ba za ka taɓa ganin matsala a halittar Allah mai rahama ba. Allah ne ya halitta kuma ka ga wani correction. Allah ce ba. Duk abin da ka gani kuma kai in baka san hikimar ba, ilimin ne kawai bai bayyana maka ba, amma akwai hikima ko babu? Akwai. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Allah ya ce abin da aka ba ku na ilimi dan kaɗan ne. Shi yasa har yau bincike ake yi, har yau gano abubuwa ake. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Allah ce ba za ka taba gani cikin halittar Allah mai rahama wata tangarɗa ba. Farji albasar, haka ne? Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut farji albasara hal tara min futur. Allah ce ka dan daga ido ka kalli sama ko akwai wani ku da kaga ya taba tsagi. Yadda kaga saman nan haka Annabi Adamu ya ganta. Ake ganta. Duk wanda ya wuce bai sai ya ce wai a zamaninmu mu saman nan ta wajen kudu kudu an taɓa zuwa aka gyara ta haka take. Don Allah banda Allah akwai wanda ya isa wannan kira?
Thumma rji'il basara karratayn. Allah ce kai ka sake ban kai ta maimaita dubi zuwa ga sama, ka lalle ka duk ta inda kake so ka leka. Yanqalibu ilayka al-basaru khasi'an wa huwa hasir. Allah ce ganin ka zai gajiyu, ganin ka zai kaskantu ya gajiya, kai za ka ga ka daina gani dundun saboda tsaban kallo. Allah ce baka ga wata matsala a halittar Allah. Yana daga cikin aya da sama take da shi girmanta, la khalqu samawati wal ardi akbar min khalqin nas.
لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
La khalqu samawati wal ardi akbar min khalqin nas. Girman sama ne duk gudun jirgi a ce a jet kaza yana gudu a cikin awa kaza, a cikin minti kaza, bai sai ce ya taɓa wuce sama. Wato ka duba faɗin saman, ka duba girman saman, ka duba duniyar da ƙasashen da ake taɗi duka saman ta rufe kowa, kuma ba ta inda aka toka ita. To Allah ya ce ya kamata ka ɗaga kai ka kalle su, ka ga ikon Allah, ka ga wanda ya kaɗaita. An taɓa ja da wata ƙasa ko wani kamfani cewa su suka yi sama ko ba su suka yi sama ba? Sai Allah ya ce wa ilal jibali kaifa nusibat. Allah ce da kuma duwatsu yadda aka kafe su. Allah ce su daga ido su kalli duwatsu. Mun yi wata tafiya daga Madina zuwa Jizan. Daga Jizan muka wuce da Jiran. In kana jin labarin dutse, labari kake ci. Wato shi yasa zaka ji Alƙur'ani yana cike da maganar duwatsu. Zaka ga dutse, ganin dutse kawai hankalin kai tashi. Ayoyi daga cikin ayoyin Allah. Idan ka kalli dutsen, tsiraye, in tsiraye, wa zai ba da tarihin lokacin da yake ƙarami? Idan ɗauko shi aka yi, aka ajiye shi abin, wa zai iya ɗauko wannan dutse? Malam, dole ka sallama. Shi yasa ai daga cikin tambayoyin da suke ba annabi, wa yas'alunaka 'anil jibali.
ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا.
Wa yas'alunaka 'anil jibali, suna tambayan ka game da duwatsu, saboda yadda suka san dutse suke ganin dutse, suka ce to in an tashin kiyama duwatsun nan ya za a yi da su? Saboda a tunanin su wani abu ne da za su gagara. Kai dutse ai kana ganin shi sama sama. Fa kullu Allah ce ka gaya musu yansifuha rabbi nasfa, Ubangiji na zai sheke shi ya narkar da shi yadda kaga kankara yake melting, haka duwatsu za su yi melting su yi daidai da ƙasa. Fa yadharuha qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amta, ba tudu ba gangara. Wa tara jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab.
وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب.
Wa tara jibala, Allah ce zaka ga dutse ranar alkiyama, tahsabuha jamidatan, kai sai ka ɗauka a sandare yake, yadda ka san shi za a iya takawa a hau, wa hiya tamurru marra sahab, amma shuɗewa yake yadda gajimare, yadda kankara ke narkewa haka yake narkewa, sai ya zo ya lebur da ƙasa. Allah sai ce musu to ku ɗaga kai ku kalli dutse. Dutsen nan yana daga cikin mafakarsu idan yaƙe-yaƙe ne, in menene. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kogon Hira yake zuwa yake wannan zaman kafin a mai wahayi ba? Lokacin da suka fita za a je su, ba kogo suka shiga suka ɓoye da suna maka ba? Su sun san dutse. Allah ce ku daga ido ku kalli dutse, waye zai iya muku wannan halitta?
Jama'a, muna fahimta? Wato kaga Allah lokacin da yake tabbatar da matsayinsa, yana tabbatar da matsayinsa ne da abun da ba wanda ya isa ya yi in ba shi. Shi sa wallahi ba wanda ya asarar rayuwa kamar wanda yake tarayya ma. Wa ila jibali kayfa nusibat wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum. Allah ce kuma ya sanya duwatsun nan a bayan kasa ne don kar ta dinga jijjiga tana tangar tangar. An kafe ta. Shi ne wal jibala autada. Ba wani abu mai nauyi da ya isa ya taka ta a ce to ta waje kaza yana dan zurbewa, can yana ɗagowa. Banda Allah akwai da ya isa. Allah ya ce wa ilal ardi kaifa subihat, sannan ba sa yi dubi ba zuwa ga ƙasa yadda aka shimfiɗa ta. La ilaha illallah. Ka dubi yadda aka shirya ƙasa, da yadda Allah ya shirya ta, da yadda muke rayuwa da mu da dabbobi. Tsarin ya dace da kowa. A kanta za ku yi tafiya ku yi rayuwa, dabbobi su yi tafiya su yi rayuwa, komai ya yi tafiya ya yi rayuwa. Amma inda ɗan adam ne zai yi nashi, to za ka samu yadda za a yi wa mutane daban, yadda za a yi wa kaji nasu daban. Wallahi haka. Idan kana tafiya ba kamar toka ba ce za ka taka, mota za ta taka, jirgin ƙasa zai yi kanta, jirgin sama zai yi gudu a kan ta tashi, dabbobi za su yi tafiya a kanta. Huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalulan.
الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
Huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha, Allah ya ce shine ya sanya muku wannan kasan, shi Allah, zalulan, sai hore ta zama horarriya. Duk abin da kake gani wallahi ba zai sarrafu ba in ba Allah ya hore shi. Shi yasa ya ce idan ka hau abin hawa ka yi addu'a. Alhamdulillahi alladhi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya hore mana wannan abin da muka hau din, ba za mu iya sarrafa shi ba in ba don Allah ya hore. Ba zai yi mutum ya hau doki ya sukwane shi, ya hau rakumi ya sukwane shi, ya sa shanu a gaba, ya hau mota, ya hau keke, ya hau abin hawa duka. Idan Allah ya hukunta wani abu zai faru, mutum da birkinsa ba birkin ne ya ƙwace ba, zai je ya dake abin da zai daga, sai kuma an zo a samu birki yana ci. Ka sani a lokaci guda kana tuka mota, kana kallon gabanka, kana kallon wancan miron, kana kallon wancan miron, kana kallon na baya, wallahi kore ba ne na Allah. In lissafi ne wallahi ba ka isa kai ba. Amma duk abin da zai gitta ta can kana gani, ta nan kana gani, kuma a lokaci guda kana kallon gaba, kuma miron da ke kanka shi ma kana kallon baya. Don Allah in ba don horewar Allah zai yi? Ba zai yi ba. To lokacin da ka hau ka yi godiya ma Allah, ka yi addu'an hawa abin hawa, dabarar ka ba za ta tuka mota ba. To Allah ya ce ga ɗan ƙasa yadda ya shimfiɗa shi. Waɗansu harkar cin abincinsu kenan a harkar filaye. Akwai wanda ya yanka filayensa bayan ya sayar suka raba kuɗin da Allah. Haka ne. Ka ci abinci abin ka ya hore ma. Eh, to amma kuma duk da haka mutum sai ce ba zai bi shi ba. Eh. Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce.
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم.
Fadhakkir, Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai wa'azi, ka tunasa, innama anta muzakkir, iyakarka kai ne wa'azi ne kai. Iya abin da aka tsora wa mai da'awa mai kira. Bayi bayin Allah ne, ba bayin sa ba. Wahayi wahayi ne na Allah, ba nashi. Abinda Allah ke so ka kulla alaka tsakaninsa da bayinsa, in kai wannan aikin kai kuma zai biya ka. Amma bayi ba naka ba ne, wuta ba taka bace, aljanna ba taka bace, addini ba naka ba ne. Fadhakkir innama anta mudakkir, kai wa'azi, iya aikinka wa'azi. Fa innama alayka albalagh wa alayna alhisab. Allah ce iyakar abin da muka dora maka isarwa, wa alaina alhisab, mu kuma hisabi yana kan mu inji Allah. Kai dai gaya musu, isar musu da saƙon Allah, mu kuma da mu yi hisabi ma kowa. Wa ma ala rasuli illa al balagh. Allah ce ba abin da muka dora wa manzo sai isar da wannan sako. Saboda haka abin da ke kanka isarwa, abin da ke kanka isarwa, lasta alaihim bi musaytir. Allah ce kai ba mai tilastawa ba ne a kansu, ba ka da ikon ka ɗauki mataki akan wadda bai bi ba. A nan kuma sai dai in wadda dama hakkinka ne ka kula da shi, ‘ya'yanka ne, iyalanka ne, wani wanda yake ƙarƙashin kulanka ne, to wannan. Amma tsakaninka da mutane yi musu wa'azi. Fa inna ma alayka al-balagu wa alaina al-hisab. Wa ma anta alaihim bijabbar. Allah ce ba mu sa ka mai tilasta mu wani ba. A wani ko Allah ya ce walau sha'a rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a.
ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟
Walau sha'a rabbuka, inda Ubangijinka ya ga dama, la amana man fil ardi kulluhum jami'a, da dukkan mutane da suke duniya sun yi imani. Hikima ce tashi, tsari ne nashi, la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Sai Allah ya ce wa annabi afa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minin? Yanzu kai zaka iya tilasta wa mutane har su yi imani? Ba sai zukatan mutane a hannun Allah yake. Duk da ba ka baka isa ka juya zuciyar wani ba. Iyakaci bayanin nan, iyakacin bayani. Wani abin da za ka faɗan wallahi sai ka mutu ya yarda da shi. Wani kai in ka faɗan ba zai yadda ba, wanda ya ji ne in ya mai bayani sai ya yarda. Haka ne kuma haka ba? To iya abin da aka ɗora maka kawai bayani. Lasta alaihim bi musaytir. Annabi Salihu ya ce wa ma ana alaikum bi hafiz. Annabi Shu'aib wa ma ana alaikum bi hafiz. Ce ni ba mai gadi ba ne, ba sa ni kiwon ku ba. Ka tsaye da sallah, ka kiyaye sallolinka, ka kiyaye tauhidinka, ka kiyaye sunna, ka kiyaye kaza, ka kiyaye kaza. Shikenan an sauke nauyi. Ka yi ba ka yi wannan kuma kai da Ubangijinka. Allah ya ce illa man tawalla wa kafara, sai dai wanda ya juya baya ya kafirce. To wanda ya juya baya ya iya kafirce, yanzu ne ka dubi irin abubuwan da Ubangiji ya kafa hujja da su akan kaɗai ta kasa. Da wani dalili za ka yi musu waɗannan abubuwa da aka ambata? Ba wani ne ya ce shi ya yi ba, balle ka ce an rikita ka.
Balle ka ce an rikita ka. Yadda rayuwa take gudana, ka kalli tsarin da Allah ya ɗora rayuwa a kai. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu a ce ba wanda ya samar da wannan tsarin ba. Ba zai yiwu ba, zai yiwu. To Allah ya ce illa man tawalla wa kafar, sai dai wanda ya juya baya ya kafirce. To wanda ya juya baya ya kafirce, fa yu'adhibuhu Allahu al-'azab al-akbar, Allah zai mishi azaba mafi girma. Ya zama shiki, la yasma'a illa al, ya zama shiki. Ba wanda ya fi zalunci kamar wanda za a tunasar da shi ayoyin Allah ya fice, kamar wanda za a tunasar da shi ayoyin Allah ya bijire ya kafirce. Allah ya ce fa yu'adhibuhu Allah al-azab al-akbar, Allah zai azabtar da shi azaba mafi girma. Allah ya sani. Inna ilaina iyabu, Allah ce zuwa gare mu makomar su ta gunmu da su dawo gida. Kowa ya gama zirga-zirgarsa, Allah ce zai zo ya sake. Shi ne ma'anar inna rabbaka labil mirsad. Allah ce ina jiran kowa. Allah na nan a madakata yana jiran ka. Duk abin da za ka yi, ka gama shaye-shayenka, ka gama bushe-bushen da ya ce yana jiran ka. Eh, shi ne inna rabbaka labil mirsad. Allah yana jiran kowa. Duk ka gama, inna ilaina iyabahum, duk abin da kai nan kai ka gama, Allah ce ina dakon ka. Za ka koma ko ba za ka koma ba? Wata rana duk wannan labarin ya wuce, duka ya wuce. Amin. To shi yasa ita rayuwa lissafi yake mata. Wala duk dabaran ka baka isa ka fita a sunnar Allah. Amma shi mai hankali, dama hankali a yaren musulunci shi ne abin da ya maka jagora zuwa ga dace. Dalilin da ya sa yaro za a ce mishi bayan da hankali, za a iya tura shi makaranta ya ki tafiya makarantar, ya je ya ta wasa, saboda bayan iya gane bambanci tsakanin wasa da karatu. Ibn Qayyim ya ce kuma ko da mutum zai iya bambance tsakanin wasa da karatu, ya san karatu ya fi wasa, in kuma ya gagara tafiya karatu har yanzu bai da hankali. Abubuwa ne guda huɗu su suke mai da mutum mai hankali. Abu na farko, ya iya bambance abun da zai cutar da shi daga abun da zai amfanar da shi. Ya iya bambance abun da zai cutar da shi daga abun da zai amfanar da shi. Yanzu kaga yaron da ya tafi wasa ya ƙi zuwa makaranta, ai bayi iya bambance abu mai amfani da mai cutarwa. Ya ce to ko da kuma kana da ƙarfin tunanin da za ka iya gane abu kaza mai amfani ne, abu kaza mai cutarwa ne, amma ba za ka iya tursasa kanka zuwa ga mai amfanin ba, ba za ka iya tursasa kanka gujewa mai cutarwa bai tare zuwa ga hankali. Duk wanda ka gani ka shi da sigari a hannunsa, ya yi da sigari tana cutar da shi, to amma ba zai iya rabuwa da ita ba. To akwai hankali? Shi kansa ya yarda ba kyau, abu ne da zai taɓa mai mutuncinsa, abu ne da zai taɓa mishi addininsa, abu ne da zai taɓa mishi lafiyarsa. To amma ya gagara rabuwa da ita. Me bambancinsa da wanda aka tura shi makaranta ya zuwa ka? Ba wanke riga da guga da iya karya hula shi ne hankali. Hankali shi ne ka iya gane abu kaza zai cutar da kai, abu kaza zai amfani da kai. Wannan kwanciyar kabarin, Allah kaɗai ya san iya adadin wanda muka kai su suke kwanci. Ka san da gaske ne, ka san gobe ko jibi za a kai ka, amma duk abin da ake yi a kabarin ba abin da ka tanada. To akwai abin da za a fasa ne a kanka? Tambayar da za a yi don baka san ta ba sai a fasa ma tambayar? Abin da za a maka in baka amsa ba sai a fasa yi maka don baka sani ba. To wani yana zaune a masa bai sani ba, bai damu, bai sani ba. Kullum muna faɗa alƙur'ani wannan, wani ya ɗau ƙur'ani, duk inda kaga alƙur'ani da wasalinsa, Qur'ani wannan ya ɗauki Alƙur'ani ya karanta ba zai iya karanta ba daidai ba, bayan bai iya ba, kuma bai iya ba bai dame shi ba. Duk inda kake so yanzu ka koyi karatun Alƙur'ani, ko yaran angon ku za su koya maka. Yanzu akwai wanda ya isa ya je bai iya karatun Qur'ani ba, Allah ya karɓi excuse ɗinsa? A ƴaƴanka za su koya maka, in kana da jikoki za su koya maka, ƴaƴan makwabta za su koya maka, ustazan anguwa za su koya maka, a ko'ina yanzu za ka kwato baka iya ba, kuma baka damu baka iya ba, kuma rashin iyawan kai baka ɗauke shi kayan gabar ba ne ba, kuma za a ji a kwantar da kai a kabari. Jama'a mun fahimta? To haka rayuwa lissafi ake mata, ka lissafa shekara nawa ne a kanka, kar ka yaudari kanka, kar ka yaudari kanka. In lokaci ya tafi ka yarda ya tafi, ka shirya matafiya, ka shirya matafiya, kar ka ɓata lokacin ne, kar ka ɓata lokacin, kar ka ɓata lokacin, kar ka ɓata lokacin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a amaru ummati ma baina 60 ila 70 wa aqalluhum man yajuzu zalik. Annabi ya ce shekarun da Allah ya ɗiba ma al'umma ta daga 60 zuwa 70 duk ta su mutu. Wa aqalluhum, annabi ya ce mafi kashin su ne man yajuzu zalika, wanda zai ketara 70. Ka je ka tashi a cikin masallacin ka ga mutane nawa ne masu shekara 80. Ka leka, ka leka, baka gama shekara 80 ba. To yanzu kai kuma kana da 50 ko kana da 60, to kana jin kai ne za a bar musu a masallacin shekara 80? A tun da yanzu kai ka duba baka gama 80 din ba, to kai yanzu kana jira kai ne za ka saura mai 80 ne? Ka gama kamar kanka lissafi ko? Annabi ya ce daga 60 zuwa 70 galibin al'umma na duk a nan za su mutu. Duk a nan za su mutu, 60 zuwa 70. Jama'a mun fahimta? To idan kana da 40, kaga sai ka yi tunanin saura nawa. Idan kana da 50, sai ka yi lissafin saura nawa. Kaga abin da ya rage ya ishe kama istighfari tukuna. Haka ne? Ya ishe kama istighfari tukuna. Ka duba badakalar da aka yi a secondary school, ka duba tasowanka, abubuwan da aka yi. Haba malam, har yanzu bai kamata ka ɗauki layi mai kyau ba? Me ya rage? Wani yawo da aka yi? Me za ka nema? Me za ka samu? Ba ma ka za ka samu mutum yanzu ya yi aiki ya gama ya yi ritaya, in ka ji a shar a bakinsa a ba da waɗannan shekaru. Shi ne kowa kowa haka annabi ce mafi hankali shi ne wanda yake tuna mutuwa da abin da zai biyo bayan mutuwa. Wannan shi ne wanda ya fi kowa hankali. Ayyun nasi akiyas, aka tambayi annabi a mutane waye fi dabara, waye fi wayo, waye mafi hankali a cikin mu'mini? Yace aktharuhum lil mawt dhikra wa ahsanuhum lima ba'dahu istidad. Wanda ya fi su tuna mutuwa, wanda adadin tuna mutuwansa ya ƙara na sauran, annabi ya ce ya fi kowa hankali. Wanda ya fi tanadi ma abin da zai biyo bayan mutuwa, annabi ya ce a hankali shine first class. Ɗazu na sallar babai, Allah ya ci kansa da kuma Allah ya gafarta shi. Shekaran jiya da asuba jiki ya tashi, wannan wunin kawai yayi da daddare Allah ya mishi rasu. Ɗazu muka yi sallar gaba ɗaya da ciwon da barin duniyan aure ba ma fa kwana ba ne. Da ciwon yana zaune lafiya, ciwon ya fara kafin ya tafi. Yanzu don Allah kai ne kake ci na tabbas, don Allah ba ka ce a kai ba ka da hawan jini, a ba ka da kaza, an ce maka magana hawan jini ba shi ne magana ne kawai na kashe. Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa kuma kwanciyarsa hutu yake, Allah ya sa hutu, Allah ya sa hutu ne. To shekaran jiya yadda muke tare da haka ake tare, yadda muke tare da haka ake tare. Yanzu yana kwanci. So Ko kamar kanka nasiha ko kar ka yi, ruwanka. Ko ka gyara ko kar ka gyara, ruwanka. Ko kamar kanka izina ko kar ka yi, ruwanka. In dai ka mutu, mutane za su taru su masu abu. Allah ya ce inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum. Allah ya ce sannan hisabin su yana kan mu ne da mu yi ma kowa hisabi. Allah ya sa hisabin mai zama mai sauƙi ne ranar kiyama.